لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan gaisuwa kashi biyu ga manya-manyan malamai na da babban mai gidana da sauran maƙarrabansu da kuma malam da ya zo ya ba mu gudunmuwa akan abin da ya shahi tauhidi da kuma shirka da kashe-kashen shirka. Malama ta neme ni cewa in yi bayani akan tarihin makaranta. Yau muna 11 ga watan Muharram, wanda shekara ta 1407, wanda ya daidai da 6 ga watan 7 shekara ta 2225 miladiya. Da 20. To, asalin wannan makaranta mai suna Madrasatu Nurul Islam da Dirasatil Islamiyya filin Garbe Gusau. Yau kafuwarta tun daga ranar da aka kafa ta zuwa yau, wannan makaranta tana da shekara 41.
Allahu Akbar.
Kwamitin wannan makaranta ga wannan lokaci su ne akwai Malam Mai Gahukka, Allah ya gafarta mashi.
Amin.
Akwai Alhaji Muhammadu Ɗan Liman, Allah ya gafarta mashi.
Amin.
Akwai Muhammadu Harande, Allah ya gafarta mashi.
Amin.
Akwai Malam Nasiru Tela, ko yana nan ko bai nan, Allah dai ya gafarta mai.
Yana nan, yana.
To Allah Ubangiji ya ƙara mai bashi lahiya da kuma ƙwarin gwiwa. Sannan akwai Alhaji Haruna Mai Zare, Allah Ubangiji shi ma biya mai da buƙatun shi gaba ɗaya da sauran wa'annan shugabanni waɗanda suka assasa wannan makaranta.
Amin.
Malama ta farko wadda ta fara karantarwa wannan makaranta ita ce Malama Balkisu, wadda aka ce Malama Balkisu Na'ibi, matar limamin Rabi'a na yanzu. Ita ce wadda a farkon karantarwa cikin wannan makaranta. Malami na biyu akwai Malam Aliyu na Goma, Allah ka ƙara bashi lahiya.
Amin.
Malami na uku akwai mai gidana Malam Abubakar Mai Fenti.
Allah ya ƙara ba shi lahiya. Ci gaba.
Akwai ta tsaya ko? Yawwa. Akwai Malam Abubakar Mai Fenti wanda ta hanyar da taimakon Allah sannan da bani gudunmuwa 100% game da wannan aiki, har Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da ni akan wannan shugabanci na ɓangaren matan aure. Sannan mun fara wannan karatu gidan marga, an fara wannan karatu gidan margayi Ɗan Kwazari, Allah shi gafarta mashi, da mace 30. Aka ƙara samun ɗalibai aka sa su a gidan margayi Alhaji Muhammadu Ɗan Liman. Sannan makaranta ta ci gaba da bunƙasa, aka ƙara buɗe wani aji gidan Alasan. Aka ƙara wani aji gidan margayi Alasan. Amma ga wannan lokaci ana karatu ne na dare. Sai muka fara buɗe sashen rana, wa'anda sashen rana ɗin nan ana karatu ƙarfe 10 a tashi 11:30. Daga nan da muka ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tabbatar mu da cewa an samu ci gaba, sai mun ka buɗe sashen, ko in ce sai na ci gaba da karantarwa gidan Alhaji Umaru Mai Goro, na cewa Alhamis da Juma'a mace ta zo ta kawo littafin da taka buƙata a karanta mata, in karanta mata ta bani yar biyarta ta hiyarta. Sannan bayan wannan muka ƙara yin wani tunani, muka ƙara yin wani tunani na cewa mu buɗe sashen safe. Shi kuma sashen safe ana shiga makaranta ƙarhe 9 a tashi ƙarhe 10. Daga nan kuma muka buɗe wani ɓangare da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, sannan da kuma taimakon ɗalibai, muka shiga ƙauyuka muna tura ɗaliban wannan makaranta cikin gari. Muka tura ɗaliban wannan makaranta cikin ƙauyuka suna karantarwa.
Muna da aji, akwai ajin gidan Alhaji ɗan Liman, Margayi ɗan Liman, muna da aji ɗaya. Gidan Alhaji Ibrahim Mai Manja muna da aji ɗaya. Gidan Alhaji Umaru Mai Goro muna da aji biyu. Gidan Hasiba Kura muna da aji ɗaya. Gidan Alhaji Abdullahi Mai Talkami muna da aji ɗaya. Gidan Alhaji Abdullahi Ɗan Ƙarami muna da azuzuwa guda uku. Sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi muna wata hanya wadda Alhaji Umaru Mai Goro shi ya yi sanadin gina muna makaranta mai azuzuwa guda biyar, waɗanda suna wannan azuzuwan nan guda biyar suna kwararon Ashir Mai Shayi. Waɗannan makarantu su ne a gare mu nan cikin birnin Ruwa. Ƙauyuka kuma muna da gidan wani gari da aka ce ma Gidan Mangwaro, muna da wani gari da aka ce ma Ƙayuje, muna da wani gari da aka ce ma Gidan Sarkin Ruwa, sannan da Gidan Mai Dawa, sannan da Zango, sannan da Kasha Ruwa. Waɗannan makarantu gaba ɗayansu ɗalibanmu ne muka ɗauka na wannan makaranta, muna tura ɗaiɗaiku. Suna zuwa suna sanar da bayan Allah akan abin da ya shahi tauhidi da tsarki da sallah da sauransu. Muka dawo muka buɗe rassa da taimakon Allah har yau Subhanahu wa Ta'ala, muka buɗe da taimakon Allah, sannan da sa hannun Alhaji Abdullahi Ɗan Ƙarami ya ba mu makullai na gidaje kamar haka. Bayan Mega ya ba mu azuzuwa guda biyu muna karantarwa. Bayan Nefa ya ba mu azuzuwa guda biyu muna karantarwa. Unguwar Yarima ya ba mu aji ɗaya muna karantarwa. Yaddansi ya ba mu aji ɗaya muna karantarwa. ‘Yan Ɗorayi akwai aji biyu ana karantarwa. Albarkawa akwai aji ɗaya ana karantarwa. Abun alfahari, dukkanin waɗannan malamai waɗanda aka turawa wannan makaranta sun tashi ne daga cikin renon wannan makaranta. Sai malamai guda huɗu waɗanda su ne kawai waɗanda ba nan sun ka tashi da karatu ba, mun samo su ne da abinsu. Sai dai kash, matsala guda wadda ta hana mu ci gaba da zuwa ƙauyuka, amma har yanzu duk da haka akwai ƙauyukan da ake shiga ko ga yanzu ɗin ana tunatar da su abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sauƙaƙa. Mun ƙara samun bunƙasar wannan makaranta, muka ƙara buɗe sashen yara, amma ba mu samu haɗin kan uwayen yara ba ga wannan lokaci. Ba mu samu haɗin kan iyayen yara ba ga wannan lokaci. Sai muka ƙirƙiro sashen marece na matan aure. Muna da azuzuwa guda biyar, amma har yanzu duk da dai babu yaran, muna da aji guda na ƙananan yara. Ana shiga ƙarfe 4 a tashi ƙarfe 6. Sannan mutanen shiya suka neme mu da cewa mu buɗa masu sashen rana, saboda akwai waɗanda ba su da halin zuwa ƙarfe 4. A buɗa masu ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 4 a tashi. Muka amince muka buɗe wannan sashe, sai kuma muka yi na ƙarshe wanda sashen dare ne, duk na matan aure. Shi ma na dare, idan baki da halin zuwa da safe ƙarfe 9 zuwa 10, ki zo ƙarfe 10 zuwa 11:30. In baki da hali, akwai na ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 4. In baki da hali, akwai na ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6. Yanzu haka insha Allahu muna da ɗalibai, aƙalla muna da ɗaliba 1,524. Muna da malamai guda 34. Dukansu mata ne gaba ɗaya, sai namiji ƙwara guda, Ibrahim Abubakar Mai Fenti, ga yanan zaune wanda kai maku zuwa da komowa. Matan aure, malamai mata, mata 33, namiji malami guda shi kaɗai ne a tare da mu. Masu albashi daga cikin wannan mutane huɗu ne, malamai huɗu ne, su ɗaya ne adda albashi ga gwamnati. Saura malamai guda 30 ba su da albashi. Muna ansar kuɗin makaranta ne ₦10 dukkanin kowace rana ga kowace ɗaliba. Ki ba da ₦10 a yi maki karatu, a sanar da ke farillan sallah, a sanar da ke sunnoni da tsarki da tauhidi da duk abin da ya shahi shari'a.
Ki ba da ₦10 ki tahiyarki. Muna biyan malamai waɗanda suka tama mu karatun ga waɗanda 34 ɗin gani na gaya maku. Abunda muka biyan su kuɗin makaranta kowace rana muna ba malama 300. Kun ga ya tabbatar muna da cewa makarantar nan muna yin ta ne tsakani da Allah, ba don abun da makaranta ka kawowa ba. Akwai malaman da 200 kawai aka ba su su wuce gida. Akwai malaman da 500 aka ba su saboda matsayinsu na suna hitowa daga wani wuri. Amma alhamdulillah, ina mai ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ɗaliban namu suna da kishi matuƙa. Suna da kishi saboda idan malama ta ƙara abun da ta kai, suna iya haɗa mata sadakar da ta hi ƙarhin abun da za a bata na wannan rana. Sai ta haɗa ta yi lalurarta. Muna roƙon Allah saka masu da alkhairi.
Amin.
Sai ayyukan wannan makaranta. Ayyukan wannan makaranta su ne, na ɗai, muna wa'azi bayan sati 4 ga kowane reshen da aka gare mu. Dukkanin rassanmu gaba ɗai za mu tura malama guda, kowane reshe mu tura malama guda, kowane reshe mu tura malama guda. Idan ta je ta yo wa'azin da za ta yo, sai ta dawo mana da rakwad ɗin abun da ta yi, sai mu rubuta mu aje, don in wani sati 4 ya sake dawowa, ba wannan darasi za a yi masu ba, malamar da za ta sai ta yi wani darasi na daban. Sannan kuma ayyukan wannan makaranta na gaba, muna yin tafsir kowane wata na Ramadana. Duk shekara bayan shekara muna tafsir. Malam Abubakar Mai Fenti, Allah shi ƙara bashi lahiya, shi ne ka taimaka mana da wannan tafsiri har Ramadana ya ƙare. Sannan muna shirya munazara tsakanin waccan makaranta da waccan makaranta, wannan aji da wannan aji. Sannan aikin wannan makaranta ne muna taron goron sallah kamar yadda kuka gani a yanzu, mu haɗa sauran rassanmu gaba ɗai. Yau gaskiya alhamdulillah ina ƙara godiya ga Allah da ya muna wagga ni'ima ta ruwan sama, wadda wannan ni'ima ce wadda ta hana wasu daga cikin rassanmu su shigo makaranta, su shigo wurin wannan goron sallah. A taƙaice wasu waɗanda an nesa irin Mega, Nefa da sauransu, to wasu ba su samu shigowa ba yanzu haka nan cikin wannan taro. Sannan sai shiga ƙauyuka ana wa'azi, ana iban lokaci bayan lokaci muna shiga ana wa'azi game da abin da ya shahi tauhidi da sauransu. Magana ta ƙarshe shine matsalolin makaranta. Matsalolin makaranta, wannan makaranta tana da matsala ta biyan kuɗin makaranta. Tsakani da Allah, idan muka tashi wancan ajin aka haɗo kuɗin makaranta 10 10 ɗin nan, wancan aka haɗo 10 10, dukkanin makarantunmu an haɗo su, azuzuwanmu an haɗo su naira 10 10. To idan za mu raba mu ba waccan malama, waccan malama, har malaman nan 30 da wani abu, sai ya kasance wasu malaman ba su samu ba. Duk da kuɗin da aka ba su, kun ga ba su taka kara sun ka karya ba. Sai ya zama sai mun iba cikin asusunmu na makaranta, sannan a cika a ba sauran malaman da ba su samu ba. Wagga babban matsala ce wadda muna tunanin insha Allahu Allah zai magance muna ita.
Amin.
Matsala ta biyu, muna neman faɗaɗa wannan makaranta, saboda duk za mu yi wa'azi sati 4 sai mun aro wani wuri, wani gida inda aka ce ma gidan wani bawan Allah, gidan mai sallah. Nan muka haɗuwa azuzuwan ga namu na cikin gari, nan muka haɗuwa gaba ɗai, sai a yi wa'azi. In an kai wa'azi, sai kuma a tabbatar da cewa ga wa'azin da an kai, don saboda wasu sati 4 sun kasance ba irin wannan za a yi ba. Daga ƙarshe muna nuna ƙoƙon baranmu ga duk wanda ya ji ko ya ga wannan taro da ya taimaka mana da shawarwari ko abun da Allah ya sauƙaƙa mashi, ko ya ɗaga matsalolinmu zuwa ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ikon taimakawa, da ya taimaka ma wannan makaranta, musamman ta ƙara faɗaɗa ta. Mu kuma muna bayan duk wanda ka taimakon addinin Allah. Dama Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana," wane ne zai ba Allah rance rance kyakkyawa, fa yudha'ifahu lahu, sai Allah ya ruɓanya mashi wannan rance adha'afan kafiran, ruɓanyi mai yawa. Saboda haka idan Allah ya hore maka ko ya hore maki abin da zaki taimaka ga gudunmuwa wadda za ta sa wannan makaranta ta samu ci gaba, ko ta hanyar biyan kuɗin makaranta, ko ta hanyar ƙara gininta, ko ta hanyar sai mata wani wuri inda za mu riƙa haɗuwa muna wa'azi, to muna roƙon Allah shi ba da iko kuma Allah shi muna hanya.
Kamar yadda Allah su annan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Wannan makaranta akwai wani reshe wanda a tare da mu, makarantar da Malam Nasiru ga yanan yake shugabanci, ɓangare ne daban, yana karantar da yara har da Alhamis da Juma'a cikin wannan makaranta. Amma dai wannan sashe ne nashi na kai ne, shi ka shugabancin wannan ɓangare, ba mu da sa hannu a ciki, amma dai duka gaba ɗaya makarantar mu ce. Ina roƙon subhanahu wata'ala ya ƙara tabbatar mana da alkhairi, sannan ya ƙara kawo mana ci gaba da samun ɗaukaka ga wannan makaranta. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.
Allahu akbar.
Masha Allah, alhamdulillah.
Lisanan ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana ta tarihi. Kamar yadda aka gani, ‘yan uwa ma haɗu wannan wuri domin wa'azin goron sallah kamar yadda an ka saba yi wasu lokuta da na wuce. To a halin wannan lokaci kuma sai Allah ya taimake mu da a ƙara yin shi bana. Muna roƙon Allah ya sa wasu shekaru masu yawa a yi ta ƙara yin haka domin tunatar da 'yan uwanmu musulmi rayuwar mu ta yau da kullum da kuma yadda muke tahiyar da addininmu. To muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana mai albarka. Muna godiya ga iyayenmu, manyan malamanmu da suka yi ƙoƙarin zuwa su ba da tasu gudunmuwa a wannan makaranta mai albarka kamar yadda muke gani. Muna roƙon Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Sannan ba za mu mance da sauran ɗalibai ba da sauran malamai mata da suke ta kai da kawo suna ƙoƙarin renon wannan makaranta. Muna roƙon duka wanda ya zo wannan wuri, to Allah ya sa mana shi a mizani. Abin da an ka karantar da mu, muna roƙon Allah ya sa mana shi ga mizani, kuma Allah ya sa mu yi aiki da shi. Kuma muna roƙon Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.